بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بهاك والسلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkanmu da wannan maraice na Asabar 1 ga watan Sha'aban a shekara ta 1440 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 6 ga watan 4 a shekara ta 2019 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Al-Lu'lu' wal Marjan fi mattafaqa alaihi Shaykhan daga Masjidil Qur'an wanda ke unguwar Bacirawa a garin Kano. Bayan kwana biyu irin ta Bahaushe wacce ba mi karatu a cikinta ba sakamakon hutu waɗanda suka tsarmo mana, hutun zaɓuɓɓuka na shugaban ƙasa da na gwamna da kuma wasu uzurruka da suka samu giftowa ta tsakani, a yau cikin ƙaddarawar Ubangiji muke dawowa makaranta. In ba a manta ba, karatunmu na ƙarshe mun yi karatu cikin babu nahyi man akala thawman aw basalan aw kurrasan aw nahwahuma, ko da haka za mu tashi babin da ke biye masa, babu sahwi fi salati was sujudi lahu, babin da yake bayani akan rafkanwa a cikin sallah da kuma yadda ake sujjadar rafkanwa. Dan adam tare yake bai cika goma ba. Yana daga cikin abin da ke bambanta tsakanin dan adam da mahalicci ta wannan fuskar kasantuwar ɗan adam kowaye shi yana iya mantuwa. Allah Maɗaukakin sarki shine kaɗai wanda baya mantuwa. Ɗan adam yana iya rafkanuwa, Allah Maɗaukakin sarki shine kaɗai wanda baya rafkanuwa. An gane ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce nasiya Adamu fa nasiyat dhurriyyatuhu. Annabi Adamu shi ya fara mantuwa, daga nan ƴaƴansa suka gaji mantuwa a wajensa. Domin Allah ya ce wa laqad ahidna ila adama min qablu fa nasiya wa lam najid lahu azma. Mun umarci Annabi Adamu da ya kiyaye wasu ƙa'idoji, amma sai mantuwa ta sa ya kasa kiyayewa. Ubangiji ya ce ba mu same shi da jajircewa ba. Da haka annabawa suna mantuwa, su ne fiyayyin halittar Allah. In akwai wanda ba zai mantuwa ba to da annabawa ne, in cikin ‘yan adam ne. To amma Allah ya tabbatar mana da mantuwa cikin haƙƙin annabawa a ayoyi masu yawa cikin Ƙur'ani. Allah Maɗaukakin sarki ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'rid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghairi wa imma yunsiyannaka ash-shaytanu fala taq'ud ba'da adh-dhikra ma'al qaumi adh-dhalimin. Wa idza ra'aita alladhina yakhuduna, in kaga waɗanda suke kutse fi ayatina cikin ayoyin Allah, an gane ko? Fa'arid anhum, to ka bijire musu, ka tashi ka bar inda suke, hatta yakhudu fi hadithin ghairi, har fa sai in sun shiga wata hirar da ba wannan ba. Kutse cikin ayoyin Allah shine yin wargi ko izgili ko kuma duk wani abin da shari'a ta hana dangane da sha'anin addini ko dangane da sha'anin ‘yan adam ‘yan uwanka. Kamar a waje ka ga mutane suna yi wa masu sifantuwa da sifar addini ba'a, ana dariya, kuma ka zo ka zauna a wannan majalisar. An gane ko? Ko a waje ka ga mutane suna laifi, ana karanta musu ayoyin Allah amma sun ƙi su daina, kuma ka zo ka zauna a tare da su. Ko a waje ka ga an zauna ana gulma, ana cin naman mutane, kuma ka zauna tare da masu yin wannan. Allah maɗaukin sarki ce da annabi a hirkar kai haka. Hatta ya khudu fi hadithin ghairihi, har fa sai in an canja wani salon zancen, an daina irin wannan zancen na sabo, to a nan ne ka iya dawowa ka zauna dan ta yi sanadiyar zaman naka wasu su shiryu. An gane ko? Sai Allah ya ce wa in ma yunsiyannaka shaytanu, kuma ko da shaytan ne ya mantar da kai ana laifin kuma ka zo ka zauna, to nan kana da uzuri na mantuwa, amma fala taq'ud ba'da dhikra ma'al qaumi zalimin. Da zarar kuma ka tuna to kar ka kuskura ka sake zama tare da azzalibai. To kaga kalmar wa imma yunsiyannaka shaytan, ko da shaytan ya mantar da kai, ana magana ne da annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma kowa na ɗaiɗaikun al'umma, wanda wannan ya nuna kenan ba mustahili ba ne cikin haƙƙin annabi yayi mantuwa.
To haka nan Annabi Yusha'u ibn Nun, wanda ya raka Annabi Musa alaihi salatu wassalam tafiyan neman ilimi. Falamma jawaza qala li fatahu atina gada'ana laqad laqina min safarina hadha nasaba. Yayin da suka ƙetare inda suke neman, ƙala sai Annabi Musa ya faɗa lifatahu ga yaransa mai riƙe masa jaka, wanda shi ma annabi ne, Annabi Yunus Ayusha ibn Nun, tare da a lokacin bai zama annabi ba, domin sai da Allah ya karɓi rayuwar Annabi Musa sannan shi aka yi masa annabta. To amma dai bi itibari ma sai kun shi ma annabin ne. Annabi Musa ya ce da shi atina gada ana, kawo mana abincin ranar mu, laqad laqina min safarina hadha nasaba, hakika mun gamu da wahala cikin wannan tafiyar tamu. Ƙala sai shi kuma ya ce da Annabi Musa ara'aita idh awaina ila sakharati, yo baka sani ba lokacin da muka karkata zuwa ga wannan murgine nan dutse dan mu zauna mu huta a wajen kafin mu tashi, fa inni nasitul hut, ya na manta da kifin a can, wa ma ansanihu illa shaytan, amma ba kowa ba ne ba ya mantar da ni sai shaytan, sai shaytan. To kaga nan ma tabbatar da mantuwa ce gawa ɗaya daga cikin annabawa, Yusha ibn Nun. To kuma har ila yau a farkon Suratul Kahfi Allah ya daɗa yin magana game da sha'anin mantuwa kuma ya jingina wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ubangiji madaukakin sarki ce wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa an yasha Allah, sai ce wa dhkur rabbaka idza nasita wa qul asa an yahdiyani rabbi li aqrab min hadha rashada. Kada ka sake cewa za ka yi wani abu gobe tare da ƙarfin gwiwa sai ka ce in Allah ya yarda. Amma idan ka manta kuma sai ka ce gobe zan yi kaza, baka ce insha Allahu ba, to sai ka dawo da baya da baya ka ce insha Allahu. Wa dhkur rabbaka idza nasita, ka tuna da Ubangijinka, ka yi istisna'i, ka yi togaciya, alhalin a da ka yi magana cewa za ka yi abu gaba ko gobe ba tare da togaciyar ba. Waƙul kuma ka ce asa ay yahdiyani rabbi, kirs ya rage Ubangiji na ya shiryar da ni li aqraba min hadha rashada, shi yasa na kusanci wannan shirya. To da ka dai ghairu mustahil fi haqqil anbiya an yansau, ba mustahili ba ne cikin haƙƙin annabawa su yi mantuwa. To in ku annabi zai iya mantuwa, ina kuma ga wani? Illa iyaka akwai abubuwan da annabawa ba sa mantawa, akwai kuma abin da suke mantawa. Al-aqwalul balaghiyya, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa, zantuttuka na i da saƙo, to annabawa ba sa mantawa. Kamar Allah ya ce da wani annabi ka ce kaza ko je ka ce musu kaza, to wannan annabi baya mantawa. Amma in Allah ya ce aikata kaza, wannan al-af'alul balaghiyya, to wannan annabawa sukan iya mantuwa a ciki. Kamar sallah, yin ta a aikace fi'ilun ne balaghi, aiki ne na isar da saƙo, to mantuwa tana iya shigarsa. Amma isar da saƙo na baka, wannan annaba ba sa mantuwa a cikinsa. Shine Allah ya ce da manzo Allah sanuqri'uka fala tansa, za mu karanta maka Qur'ani dan ka isar da shi ga mutane, ba za ka manta ba. Kaga wannan qaulu ne da haka la yadkhulu fihi an-nisyan, amma al-fi'l fa innahu yadkhulu fihi an-nisyan. Da haka kamar yadda za mu karanta insha Allah, za mu ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi rafkanuwa a wasu wajaje a sallah, inda ya kamata a yi tahiya ya manta bai tahiya ba ya miƙe, inda ya kamata a zauna bai manta bai zauna ba ya miƙe. Sallah mai raka'a huɗu ya raka'a biyu ya tahiya ya sallama ya katse, shi a tunaninsa ya cika hudun, amma daga baya mutane suka tuna masa kuma ya karɓa, ya ce inna ma ana basharun mislukum an saka ma tansawna fa idza nasitu fadhakkiruni, ni ma mutum ne kamar ku ta wannan ɓangaren, ina mantuwa kamar yadda kuke mantuwa, in na manta ku tuna min. An gane ko? Abin da yasa ne wannan shimfiɗar dan kada wani liman ya rafkanuwa mutane su ɗauka cewa wani na ƙasu ne. To limamin limamai ma yana mantuwa, kuma sau da dama mantuwar limamai a sallah ko dai tuntuɓan karatu ko rafkanuwa ma mu ke ja musu. Ya tabbata wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo zai yi sallah, ya kabbara, ya fi karatun Fatiha, ya shiga wata sura, sura ta kiwa, yayyai surar ta kiwa, sai da ya idar da sallah sai ya juyo ya ce da mutane, ya kuma mu ku rinka gyara tsarki da alwala, rashin cika alwalarku da tsarkinku take tasiri akan limamanku. Me wannan ya nuna mana?
A rayuwa ta addini da rayuwa ta yau da kullum, halin mabiya yana tasiri akan me? Shugaba. Ba yadda za a yi mabiya su zama na kirki shugaba ya lalace, ba yadda za a yi mabiya su zama na Allah shugaba ya zama na banza, bai ma isa ba ko da wasa. Amma duk lokacin da kaga shugabanni na banza, to mabiyan banza aka samu. Kaifa ma takunu yuwalla alaikum. Domin ga ƙaramin misali, in dai rashin cika alwalarka da rashin kula da tsarkinka zai taɓa haddan limaminka ya sa ya maka rafkanuwa a sallah, to kana tsammanin rashin cika kwanan awonka sai ya sa gwamnan ka yi maka daidai? Wallahi ba zai bakka ba. In ka tauye kwanan awo a kasuwa, shi ma dole ya tauye ma a ofis. Kuma abin da shaitan zai nuna maka, kai naka ba matsala ba ne, nasa shine matsala. Kowa ma nasa matsala ne. Shi ya ji tsoron Allah ya gyara nasa, kai ma ka ji tsoron Allah kai me? Ka gyara naka. Amma ka rinka kai babu ruwanka shine mai ruwa, a wannan ƙarya ne, wannan ƙarya ne. Domin in kai haka ka tuhumci Allah da zalunci, ba kai komai ba ya ɗora ma musiba, shi ko baya yin haka. Ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Duk wata musiba da ta same ku, hannunku ya ja muku. Zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Barna ta bayyana akan tudu, ta bayyana a cikin teku, amma hannun mutane ya ja musu, hannun mutane ya ja musu. Da haka in dai kana so kai wa kanka adalci, duk lokacin da musiba ta faru, kar ka jefi wani tukuna, fara bincika kanka da kanka. Kai me gudunmawarka a ciki? Sai ta yi ɗan ƙanƙanin laifinka da kake rainawa shi ya fusata Allah. Domin inna rabbaka fa'alul lima yurid. Wani sai ya babban laifin Allah ya ƙyale shi, kai in kai ƙarami sai ya ki kyalewa, ganin da masa ne haka. Shi yasa kar ka taɓa ruɗuwa da girman laifin wani da ƙanƙantar naka, kai dai yi abin da zaka iya yi, ƙoƙari ka kuɓuta a wajen mahaliccinka. Ya sau da dama ƙanƙanin sartse sai ya zama ajalin mutuwa, amma sai ai karaya a ɗaure kuma a warke, ko ba haka ba? To da haka wannan ita ce ka'ida ta rayuwa. In muna so mu zauna lafiya, mu mu kwatanta, shugabanninmu su kwatanta, mu mu tuba ga Allah, su ma su tuba ga Allah, kowa ya yi iya abin da yake iyawa, to sai Allah ya shiga al'amarinmu. Amma duk lokacin da babba ya laifi, talakawa sai su ga shi ya ja musu. Shi ma babban in an gaya masa laifin talaka sai ga su suka ja. A'a, kowa da nasa, kowa da nasa. Allah kuma laifin babba baya mantar da shi laifin ƙarami, babban zunubi baya mantar da shi ƙaramin zunubi. Wannan ita ce gaskiyar da ya kamata mu sani kuma mu gaya wa kanmu. Addinin mu ya mana bayani dalla dalla, in muka fahimta muka bi sai mu zauna lafiya. Amma muka ce za mu bi son zuciya, to ko shakka babu ba za mu taɓa kaiwa ga gaci ba, kuma ba za mu taɓa fita daga cikin matsalolin da muke rayuwa a cikinsu ba. Allah ya sa mu dace. Babu sahwi fi salati was sujudi lahu, babin da yake magana akan rafkanuwa da yin sujada dan rafkanuwar. Hadisi mai lamba ta 334, hadisu Abi Hurairah radiyallahu an. Hadisin Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda, kala ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idza nudiya bis salah, idan aka yi kiran sallah. A larabci akan ce nudiya bis salati, akan ce nudiya lis salati. A suratul Juma'a Ubangiji ya ce ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis salati. Amma a nan a hadisi kuma manzo Allah ya ce nudiya bis salati, da lamun da ba'un dukkanin su huruful jarri ne. Da haka wa huruful jarri yanubu ba'daha an ba'd. Wannan ka'ida ce sananniya a wajen malaman luga. Su huruful jarri ana iya ɗaukar wani a kai shi wajen wani, wani a kai shi wajen wani. Innal ladhina utul ilma min qablihi idza yutla alaihim yakhruna lil azqani, ay yakhruna alal azqani. Kaga da ala da la huruful jarri, sai aka kawo la a madadin ala. A amintum man fis sama'i ay yaksifa bikum al arda fa idha hiya tamur am amintum man fis sama'i ay yursila alaikum hasiba. Kaga fis sama, fis sama ana nufin ala sama, ala sama, domin da fa'un da ala dukkanin su huruful jarri ne, wa huruful jarri yanubu ba'daha an ba'd. To da haka a nan da aka ce idza nudiya bis salati, in an yi kiran sallah, adbara shaytanu, shaytan yana fita a guje da baya da baya. Walahu duratun, saboda tsabar gudu har tusa yake. Kalmar durat ana nufin tusa da Hausa kenan ko? Ko mu ce hutu, ko mu ce rihi, da dai wata Hausar, amma dai duk abu ɗaya ne. Abinda wannan yake nunawa shi aljanu ma suna tusa. Tusa ba kawai ɗan adam ke yin ta ba, aljan ma yana yi. Ɗaya kenan. Abu na biyu, abinda wannan yake nunawa akwai tusar wahala.
Har aljani ma in wahala ta wahala yana tusa, kuma akwai tusa jin daɗi ko? Ba wani wanda ya tsorata ka, ba wani wanda ya dake ka, kawai ka saki kayanka. A wannan ta jin daɗi ne, kila shi yasa ma sakwata a wata Hausa suke ce mata hutu, hutawa ce ta jawo ma. Akwai wannan. Da haka manzo Allah ya faɗa ga abin da ke jawo shedan ya tusa, shine in an yi kiran sallah. Kiran sallah a wajen shedan kamar kai ne a takura ka a ɗaki a kulle ka a ma ɗan banzan duka, haka yake ji in ana kiran sallah. Shi yasa yana daga cikin hanyoyin da ake korar shedanu ga mutanen da suke da cutar aljanu yin kiran sallah a kunne. Idan mutum yana fama da cutar aljanu ana so a yi masa ruqiya ta gaggawa, Alaramma bai zo ba, kai kuma baka haddace komai ba, to yi masa kiran sallah. Kiran sallah ma yana korar shedan. Shi yasa hatta kwangwaye da muke da su sau da dama wani lokaci kaga an daɗe ba a zauna ba, ko da bola ce, zaman yanzu in mutane suka zo za su zauna zai gagara saboda shedanu sun riga sun zauna. To in ana so a kori shedanin a samu rangaɗe ɗan kiran sallah ko a waya ko a rediyo a je a ta danna, za su gudu saboda ba sa son kiran sallah. Da haka manzo Allah ya ce in shedan ya ji kiran sallah yana fita a guje saboda wahala har tusa yake, hatta la yasma al-azan, har sai ya je inda wajen kiran sallah baya zuwa, inda ba zai ji ba. Yanzu idan an fara kiran sallah a wannan masallacin in ya rintuma a guje sai ya ƙure inda lasifikar bata nan. An gane ko? Fa idza qudiya al-adhan, in kuma aka gama kiran sallar, aqbala, sai kuma ya dawo dan taurin kai. Kaga fa da ƙyar ya sha, amma duk da haka dan taurin kai sai ya dawo. Me wannan yake nunawa? Irin dagewar shedan akan aikin barna. To in ko shedan yana da dagewa akan aikin barna, me yasa kai dan adam ba za ka dage akan aikin da'a ba? Yanzu gashi shi ya dawo kiran, an gama kiran sallah ya dawo, ba fa dan ya zo ya sallah ya dawo ba, dan ya zo ya haifarwa da masu sallar matsala ya dawo. To amma wani yana kwance a gidansa lafiyarsa kalau, yana jin kiran sallah ya dai daɗa kai cewa ba zai fito ba. To kaga wannan abun kunya ne. Shedan ya dawo masallaci dan ya barra, kai ka ki ka zo masallaci dan kai gyara. Da haka manzo Allah ya ce in an gama kiran sallah sai ya dawo. Fa idza thuwiba, in kuma aka zo yin iqama, at-tafwib a nan shine yin iqama, tare da cewa kalmar at-tafwib a wani lokaci takan zo da ma'anar faɗin as-salatu khairun minan nawm a kiran sallar asuba na farko, domin na farkon shi ya tabbata ai as-salatu khairun minan nawm, ba na biyun ba. Duk da za mu ga akwai masu yi a na biyun, amma asali na farkon shine asali. Domin me hikimar cewa as-salatu khairun minan nawm, sallah ta fi bacci, dan a tashi a kintsa, dan a tashi a kintsa. Domin ita sallar asuba sallah ce wacce mutane suna bacci, suna cikin gafala, shi yasa aka ce ai musu kiran sallah biyu, a tashe su a na farko su kintsa, na biyun kuma su san masallaci ya gama shiryuwa su taho. Wani in ya tashi sai ya wanka, wani in ya tashi sai ya kaza. To tun a kiran sallar farko ake so kai wannan shirin. Shi yasa ake cewa as-salatu khairum minan naw, sallar tafi baccin, taso bar baccin taho masallaci, ko shirya kintsa, duk shirin da ya kamata ka yi kafin ka zo sallah to yi shi kafin lokacin sallar ya haɗu. To amma a nan abin da ake nufi da at-tafwib shine al-iqama. Bayan an gama kiran sallah shedan ya dawo, idan kuma aka zo yin iqama adbara, nan ma sai ranta a guje. Domin ita ma iqama zaka ga kanwa kiran sallah ce, kusan duk abin da ake faɗa a kiran sallah ana faɗa sa a me? A iqama. Bambancin kawai na kiran sallah yafi yawa. Na kiran sallah ai sau biyu, na iqama ai me? Sau ɗai ɗai. Shi ma a wani lokacin ana yin biyu. To da haka in an zo iqama nan ma shedan sai ya sake fita a guje, saboda iqama ma kamar kiran sallah ce, ita ma tasirinta a jikin shedan kamar tasirin dukan tsiya ne da bulala ga ɗan adam. Fa idza qudiya at-taswib, idan aka gama yin iqama, aqbala, sai shedan ya sake dawowa, hatta yaqtira bainal mar'i wa nafsihi, har ya zo ya rinka jefa zancen zuci tsakanin mutum da zuciyarsa, ya rinka sanya maka wasu tunaninnika dan ya ɗauke hankalinka. An gane ko? Ma'ana kaga bayan an gama iqama nan ma ya gudu ya sha da kyar, sai kuma ya sake mai dawowa, duk dai dan ya cimma manufarsa ta ya ɓata maka sallah, ya sa ma kokonto, ya sa ma shakka, ya sa ma wasu wasi. Yaqulu, zai zo yana ce da kai uzkur kaza wa kaza, tuna abu kaza, tuna abu kaza, ma lam yakun yadhkuru, irin abin da in ba a sallah ba ba za ka iya tuna shi ba. A Akwai abubuwan da idan mutum ya manta da su baya iya tuna su in dai ba tuna masa akai ba. To ire-iren waɗannan abubuwan su shedan zai zo ya rinka tuna ma in kana cikin sallah. Saboda me? Saboda shi shedan ya fi son ka tuna koma meye, amma hankalinka da tunaninka da natsuwarka ya bar wajen sallarka. An gane ko? Domin daman asalin mantuwar ma shi yake haifar da ita. To da haka yanzu sai zo ya ta tuno maka abubuwan da da ya mantar da kai, ba dan yana ƙaunar ka tuna su ba, sai dan gwanda ya sa ka yi asarar sallah ta hanyar tunani. Na sha ba mu labarin wani mutum a zamanin Imamu Abu Hanifa, lokacin da ake binne kuɗi a cikin ƙasa a cikin tukunya, lokacin da babu banki ko? Wani attajirin mai kuɗi, kasuwa tana garamar, ya je binne wasu miliyoyin zinare a tukunya a ƙasa. Aka ɗau tsawon lokaci yana shanawa bai shiga halin matsuwa ba, ya mamanta ina ya binne kuɗin. Kamar kai ne yanzu a ce wata yar 1000 ta makale a aljihun rigarka a kai wanki, ka mamanta da ita, ko 500, ko ba haka ba? To da haka shi haka ma ya ɗauka kuɗin ƙimar su a wajensa, saboda akwai da yawa ba su kai ma ya sa su a lissafi ba, har ya manta da su. To ana nan ana nan, juyi juyi na duniya, daga baya kuma sai shiga halin matsatsi, sai shiga halin buƙata, sai jarinsa ya ƙasa, ya zo kuma yana ta ƙoƙarin yaya zai ya tuno ina ya binne kuɗin nan nasa. Kila inda ya je ya binne ma a daji an riga an yanka fulotai, ya zama gidajen mutane. To shine sai ya zo wajen Imamu Abu Hanifa irin a bashi laƙanin nan na tunawa, ko ba haka ba? Ka san mutane sau da dama sukan so laƙani, musamman in sun shiga matsala, kuma musamman 'yan kasuwa. Ba wanda ya kai ɗan kasuwa neman laƙani in ya shiga matsala, amma lokacin da bai shiga matsala ba fa ba ruwansa da kai. Yadda ya zo wucewa ta wajen matsala, malam sannun ku dai, shi yana gaugawa ya je fito da odarsa, ko ya je ya raba kaya, ko ya je ya karɓi kuɗi, ko ya je ya tari customers. Amma da an shiga matsala kuma to an rinka ina za a samu wani dafa'i, ina za a samu wani jalabi, ina za a samu wani wuridi mai ci. Da aka yi zo wajen Imamu Abu Hanifa ya ce da Allah ala gafata malam, wani wuridi za a ban in tuno mantuwar da na yi na wasu kuɗi da na binne su a ƙasa shekaru aru aru baya? Imamu Abu Hanifa ya ce wannan wuridi ne mai sauƙi, je kai alwala ka tada sallah. Yana alwala ya tada sallah sai ya tuno kuɗinsa. Abin ya ba shi mamaki, ya je ya tono kuɗinsa ya gansu, ya zo ya ce ya aka yi wannan laƙanin naka mai ci da sauri haka? Ya ce abu ne mai sauƙi, shaiɗan ne da ya barka ka kai wannan raka'a biyun lami lafiya, gwanda ya tuna ma inda kuɗinka suke kai asarar sallah. Ta wani shagalallen gaye muna yara da ake masa kirari wai unkui dandalin shegu, kowa ya bi ka yayi asara, sai ya ce ko bai ta kuɗi ba yayi ta sallah. To wai shedan shine cikakken dandalin shegu, kowa ya bi shi yayi asara, ko bai ta kuɗi ba ko yayi ta sallah. To ku asara sallah ba karama asara bace ba. Da haka manzo Allah ya ce sai ya dawo ya ta jefa zancen zuci da wasu wasi, ya raba ka da hankalinka da tunaninka da natsuwar zuciyarka, ya rinka ce da kai tuna abu kaza, tuna abu kaza, abubuwan da inda ba a sallah kake ba ba za ka iya tuna su ba saboda sun yi nisa da kai. Manzo Allah ya ce hatta ya zallar rajulu, har sai mutum ya zamo in yadri kam sallah, in a nan bi ma'ana ma yadri kam sallah, bai san nawa ya sallata ba, domin in ash-shartiyya akwai wacce take zuwa da ma'anar ma annafiya. In antum illa takdhibuna, ay ma antum illa takdhibun. In antum illa fi dalalin mubin, ay ma antum illa fi dalalin mubin. An fahimta ko? To da ka in a nan ma'anarta ma annafiya, abin nufi in yadri ma a kam sallah, ai ma yadri kam sallah, har sai mutum ya zama ya rikice ya kasa gane sallah raka'a nawa yayi. In mai raka'a uku ce ya rinka kokwanton ko biyu yayi, ko kuma ya ƙara ɗaya ta zama huɗu. In mai huɗu ce ya rinka kokwanton kai biyu ne ko uku, kai koma na kai cikon ta hudun, kai koma na shiga ta biyar, ya rikita ka. To sai manzo Allah ya faɗi mafita. Daman shi ka'idarsa kenan, ƙwararren likita duk lokacin da ya faɗi cuta sai ya faɗi me? Magani. Da haka ba wanda ya kai manzo Allah iya likitanci, da ya faɗi cuta sai ya gaya maka maganinta. Matsalar shedan cuta ce babba, to ina mafita? Ga mafitar za a faɗa. Saɓanin yau likitocin duniya, wani maganin ya sani bai san cutar ba, wani kuma cutar ya sani bai san maganinta ba. Yanzu ni da kai duk mun san gudawa, amma mun san maganin gudawa?
Ko ba haka ba? Ka san ciwon kai, amma ka san maganin ciwon kai? To manzo Allah ya san cutar kuma ya san me maganinta. Da haka da ya faɗi cutar sai ya ce fa iza lam yadri ahadukum kam salla, in ɗayan ku ya kai matsayin da ya rikice a sallah bai san raka'a nawa yayi ba, salasan aw arba'an, zuciyarsa tana saka mai ko uku ko huɗu yayi, to sai manzo Allah ya ce falyasjud sajadataini wa huwa jalis, to yayi sujada guda biyu yana zaune. Ma'ana in ya kai ƙarshen raka'a wacce zuciyarsa ta sakankance a nan yake, domin idan raka'a huɗu ce sallar sai zuciyarka ta furin jayar maka da uku kai, to yanzu dole sai ka ci ko nawa? Ɗaya. To in ka ci ko ɗayan bayan ka gama sallar, ka yi sujada, ka yi zaman tahiya, kawai sallama za ka yi koma ka yi sallamar, to sai ka yi sujada kuma ƙwaya biyu a wannan zaman naka na ƙarshe. Idan kuma sallah ce mai raka'a uku sai zuciyarka ta tabbatar maka da kai ukun ne, tare da wani zaton yana ce maka biyu ne, amma zaton da ke ce maka uku ne ya fi ƙarfi, to sai ka gini akan abin da me ya fi rinjaye a zuciyarka. Wannan shine abin da ake nufi, an gane ko? Domin ba kawai kana tunawa sai ka faɗa sujada ba, a'a, sai in zuciyarka ta sakankance abu kaza ne ko ta fi rinjayar ma abu kaza ne, to in wannan abin shine cikon sallar sai ka tsaya a kansa. In kuma sai ka yi ciko, to sai ka ciko ɗin a na ƙarshen, to shine sai kai sujada guda biyu wa huwa jalisun, kana tsaye. To a nan ba a gaya mana sujadar wace iri za a yi ba, shin ba'adi ce ko ƙabali? Ba'adi wacce sai bayan an yi sallama, ƙabali wacce kuma an gama tahiya kafin a ce assalamu alaikum sai a ita. To wacce ce? Ni kuma na ce ba'adi ce, wani ya ce ƙabali ce, ni kuma na ce ba'adi ce. To ina ma a samu mutum na uku ya ce shi kuma dukan ce, kuma kowa ya faɗa ya sha, tunda dai ba a ayyana ba ko? Kawai annabi ta yayi sujada guda biyu, bai ce mata qabli ba, bai ce mata ba'adi ba. In ka ce qabli ka canka, in ka ce ba'adi ka canka, in ka ce qabli ce ba'adi ce ka canka. Shi yasa malaman hadisi suka ce a wajen qabli in an yi ba'adi tayi, a wajen ba'adi in an yi qabli tayi. An gane ko? Shi yasa in ban manta ba, ina jin a darasin mu biyu ko ɗaya baya na kawo mana nassin Shehu Abdullahi Gwandu cikin littafin Dawul Musalli, ya ce iktalafat a'immatul mazahibi fi mawdi'is sujudi zal maratibi, nu'manuhum ba'da salami yasjudu, wa Shafi'i qablahu wa Ahmadu yattabi'u al-warida min fi'lin nabi, wa haythu lam yajidhu qablu yasjudu, wa Malikun fassala lin-nuqsani qablu, wa za'idun ba'da za bayani. Shehu Abdullahi Gwandu ya ce ikhtalafat a'immatul mazahibi, malaman mazhabobi sun yi saɓani fi mawdi'is sujudi, a inda ya kamata a yi sujada, zal maratibi, a jere. Nu'manuhum, babban cikin malaman mazhabobi shine An-Nu'man ibn Thabit Abu Hanifa, domin Abu Hanifa ya girmi Imam Malik akalla da shekara 11 ko makamancin haka. Shi Imam Abu Hanifa tabi'i ne, yayi karatu a wajen sahabbai, amma shi Maliku tabi'u tabi'i ne, bai ga sahabbai ba sai dai ƴaƴan sahabbai ya gani. An gane ko? To da haka shi yasa Shehu Abdullahi Gwandu ya faro lissafi da Imamu Abu Hanifa, domin shine babba a shekaru. Sai ce nu'manuhum, nu'manun su malaman mazhabobi, yana nufin An-Nu'man ibn Thabit Abu Hanifa, qabla salami yasjudu, a mazhabarsa duk sujada qabli ce. Shi a mazhabarsa babu sujada ba'adi, domin duk hadisan ba'adi a wajen Imamu Abu Hanifa ko ba su je masa ba ko ba su inganta ba. Da haka shi kawai kowace kwakyariya kai a sallah ta rabkanuwa rabka qabali. Nu'manuhum qabla salami yasjudu. Wa Shafi'i, shi ko Imamu Shafi'i wanda shine Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i. To a nan Imam Abdullahi Gwandu, Allah ya ji kansa da rama, yayi tsallan baɗake. A can mun ce ya faro da Abu Hanifa saboda shine babba, to kuma inda zai bi jerin girman sai ya fi faɗi Malik, domin a malaman mazhaba guda huɗu daga Abu Hanifa a girma sai Maliku. To amma sai ya tsallake sai ya tafi kan Shafi'i. Saboda me? Saboda abu guda biyu. Abu na farko, domin a ƙarshe daman so yake ya gaya maka ra'ayin Maliku, wanda daman shi Abdullahi Gwandu ɗan mazhaban Malikiya ne. To a tsari ne mai sauraron magana ya fi riƙe maganar ƙarshe, ya fi riƙe maganar me ƙarshe. To so yake ya baka tukuici na waɗannan ra'ayoyi na sauran malamai, amma a ƙarshe ya tabbatar maka da wacce yake so, ita ce ra'ayin Imam Malik. To sai bai kawo Maliku a nan ba. Hikima ta biyu da yasa ya gabatar da Shafi'i akan Maliku, saboda Shafi'i sahibul mazhabaini ne, Shafi'i yana ci da rabo biyu, shi kansa yana da mazhaba, sannan kuma almajirin Malik ne. Wannan Muwaɗɗa ta Imam Malik, Imam Shafi'i ya sauke ta a gaban Malik, ya haddace ta. Da haka Shafi'i yana iya magana a cikin Malikiya domin shi ma babba Malike ne, ya karatu a wajen Malik, sannan kuma in ya dawo gida shi ma yana iya faɗar ra'ayinsa domin shi ma yana da mazhaba, karansa ya kai tsaiko. Shi yasa ma saboda birin ƙasar Imam Shafi'i, asalinsa ɗan Bagdad ne cikin ƙasar Iraki, amma daga baya garinsu ya yi masa zafi, ya ƙaura daga Bagdad ya dawo Misra. To shi yasa zaka ga da yawan fatawoyin Imam Shafi'i sukan bambanta na Bagdad da na Misra. Shi yasa in kana karatu sai a ce Shafi'i fil qadim, Shafi'i ya faɗa a tsohuwar fatawa tun yana garin su Bagdada, amma Shafi'i fil jadid, Shafi'i ya canja sabuwar fatawa da ya dawo Misra domin nan zamanci rani ya kawo shi. Ka san sau da dama a da malami in bako ne bai fiye sakewa ya ba da fatawa ba saboda yana tsoron yan gari kar a ce ya fita, ko ba haka ba? Kuma har yanzu duk da an samu yanci an ci gaba, wani abin in ka faɗa na ilimi sai a ce ai bako ne, saboda wannan tasirin na sharrin bako da ɗan gari, ko ba haka ba? To da haka Shafi'i a Misra ya yi fatawoyi wanda suka saba wa fatawoyinsa na Baghdad. Wasu malaman suka ce musamman a babin ruwa, domin mutanen Baghdad suna da ƙarancin ruwa, to fatawoyin Imam Shafi akan ruwa a Baghdad sun fi mai tsauri. Amma da ya dawo Misra, su mutanen Misra suna da Nil, ruwan da muke ce da shi Maliya, Baharul Malih, Baharul Malih wanda muke ce da shi ruwan Maliya, a Misra akwai shi. Da haka Misra ba su da talaucin ruwa. Shi yasa a fatawoyin Imam Malik a Misra akan sha'anin ruwa akwai yalwatawa. To da haka dai wannan ɗaya daga cikin biyun shine hikimar da ta sa Imamu Abdullahi Gwandu, Allah ji kansa da rama, sai ya gabatar da ra'ayin Imamu Shafi'i, sai ce wa Shafi'i ba'dahu. Shi Shafi'i a mazhabarsa duk kwakyariyar da aka yi a sallah sujada ba'adi ce, hadisan qabli ko ba su je mai ba ko ba su inganta ba a wajensa. Kaga kenan a mazhabar Imamu Abu Hanifa qabli, a mazhabar Shafi'i duka ba'adi. To sai na ukun su shine Imamu Ahmad dan Hanbali, wanda shine autan su. Wata hikimar Allah, ranar da Abu Hanifa ya rasu a ranar aka haifi Ahmadu. Da aka tazaran ma tana da tsawo, ba kusa bace ba. Ranar da Abu Hanifa ya rasu ya bar duniya, a ranar aka haifi Imamu Ahmad dan Hanbali. An gane ko? Kamar yadda ranar da Sayyidina Abubakar ya rasu a ranar aka haifi Sa'id ibn al-Musayyib. Shi yasa Sa'id ibn al-Musayyib ba zai iya dorar da komai akan Sayyidina Abubakar ba, saboda shi ya shigo shi ya fita. Haka suka yi, saɓani suka yi. Abubakar ya fita daga duniya, shi kuma ya shigo. To haka Imamu Ahmad ibn Hanbal ba zai iya dorar da komai akan Abu Hanifa ba ta fuskar riwaya ji, sai dai an jiyar da shi, saboda shi ba saɓani suka yi, ya fita ya shigo. Baba ya leƙa inna, baba ya zaga inna ta zaga, ba su haɗu ba ko? To da haka shi Imamu Ahmad yattabi'ul warida min fi'ilin nabi. Shi abin da yake yi, duk inda aka samu wata rafkanuwa sai ya ce to a koma hadisai a karanto, shin annabi ya taɓa irin wannan rafkanuwar? In an samu annabi ya taɓa yin ta, sai ya ce to da yayi wace iriyar sujada yayi? In an samu, sai ya ce to kai ma ita za ka yi. To amma akwai rafkanuwar da annabi bai taɓa irin ta ba. Yanzu a wani masallaci wani liman zai yi ruku'u, mamu suka ce subhanallahi, ya miƙe, ya tafi zama suka ce subhanallahi, duk suka rikita shi da subhanallahi. A madadin a samu wani mai fiƙiwa ya ce ala gafata malam tsayuwa za ka yi, ala gafata malam zama za ka yi, wasu sun ɗauka kawai wannan sujjada ai ta subhanallahi, ko in subhanallahi ta rikitar da liman to a fito a gaya maka gaskiya. Allah ya gafata malam zaman tahiya za a yi, Allah ya gafata malam ruku'u za a yi, Allah ya gafata malam kaza. To kaga irin wannan rafkano annabi bai taɓa yin ta ba. A ce subhanallahi a miƙe, subhanallahi a zauna, subhanallahi a da haka Imam Ahmad haisu lam yajidhu, idan aka duba aka ga an yi rafkanuwa amma a tarihi annabi bai taɓa irin wannan rafkanuwa ba, to wani ra'ayi Imam Ahmad yake ɗauka a nan? Qablu yasjudu, shi ma sai ya ɗauki ra'ayin Abu Hanifa sai ya sujada qabli. To amma wa Malikun fassala lin nuqsani, shi ko Imam Malik shi ya zance dalla dalla filla filla, lin nuqsani qablu, duk inda aka yi ragi ai qabli, waza'idu ba'du, duk inda aka yi daɗi ai ba'adi. To kuma ra'ayin Imam Malik ya fi daidai, ba dan san kai ba, ba dan mu Malikawa ba ne ba, saboda malamai suka ce da aka tace aka tankaɗe aka rairaye sai aka ga annabi duk inda ya ragi Ƙabali yake, duk inda yayi daɗi ba'adi yake. Da haka wannan ya zama kamar basic rules, ƙa'ida ta asali wacce za a tafi a kanta. An fahimci wannan ko? Da haka dai a wannan hadisi ba a ce mana ga sujadar da za a yi ba. Da haka wannan yasa waɗansu malamai suka ce kowace sujada kai a yayin da kai rafkanuwa, ko ta ragi ko ta daɗi, ta yi, sawa'an qabli ko ba'di. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin kitab na 22, shine kitabus sahwi, babi na shida, babun idza lam yadri kam salla thalathan aw arba'an sajada sajadatayn wa huwa jalis. Hadisi mai lamba ta 335, hadithu Abdullah ibn Buhaina, hadisin Abdullah dan Buhainata radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, kala ya ce salla lana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi mana sallah a matsayin liman, mu a matsayin mamu, raka'ataini, raka'a biyu, min ba'd salawati, a waɗansu salloli yayi mana sallah raka'a biyu. To a waɗansu salloli a nan ana nufin ko dai ya zama a sallar asuba ko azahar ko la'asar ko magriba ko isha, a dai ɗaya daga cikin sallolin farilla guda biyar annabi ya musu wannan sallah, wanda zance mafi inganci mai raka'a huɗu ce. To amma kuma annabi da ya sallah raka'a biyu sai ya tahiya kuma ya sallama, kaga bai ci ko sallah ba kenan, ya rage ta, a madadin huɗu yayi biyu. Thumma qama, sannan sai ya tashi, falam yajlis, bai zauna ba, faqama an-nasu ma'ahu, ya tsallake zaman tahiya na tsakiya, mutane ku suka tashi tare da shi, domin haka ya kamata in limamin ka ya manta zaman tahiya ya miƙe, in dai ya riga ya miƙe to kai ma ka miƙe ka bi shi, ko da shi mantuwa ya kai baka manta ba, yanzu sawun giwa ya take na raƙumi. An gane ko? Da haka mutane suka tashi suka ba annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tashi. Falamma qada salatahu, bayan ya ci ko sallar ya gama ta, wa nazarna taslimahu, muna jiran mu ji yayi sallama, yayi tahiyyar ƙarshe, muna jiran yayi sallama. Kabbara, sai kuma muka ga ya kabbara bai sallama ba, ma'ana zai sujada me qabli, qabli, saboda yayi me ragi, ragi. Ku fahimci wannan, kaga ragin zaman tahiya na tsakiya yayi, da haka yanzu zai sujada me qabli. Da haka muna jiran mu ji annabi ya sallama, kawai sai muka je ya kabbara, fa sajada sajadataini, yayi sujada guda biyu, wa huwa jalisun, yana zaune, thumma sallama, sannan yayi sallama. To abin lura a nan, bayan yayi sujada biyun nan na ƙarshe na rafkanwa, ba a ce ya maimaita me tahiya ba. Zance mafi inganci, idan kai tahiyarka za ka yi sujada ƙabali, kan kai ce assalamu alaikum za ka yi sujada ko? To in kai sujada ka dawo ba sai ka maimaita tahiya ba, waccan ta farkon ta isa, abin da ya rage yanzu kawai sai ka yi me sallama. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi, tare da cewa in ka maimaita tahiyar ma fa ba laifi ba ne ba. Akwai malaman da suka ce za a maimaita tahiya, amma zance mafi inganci ba a maimaitawa. Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi cikin kitab na 22, shine kitabus sahwi, babi na ɗaya, shine babun ma ja'a fi sahwi idza qama min rak'atay al-fariida, babin da yake bayani dangane da rafkanuwa in liman ko mai sallah ya tashi daga raka'a biyu ta farilla a madadin ya zauna ya tahiya. Hadisi mai lamba ta 336, hadisu Abdullah ibn Mas'ud, hadisin Abdullah dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, kala ya ce sallan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi sallah. Kala Ibrahimu ahadur ruwati, Ibrahim ɗaya daga cikin marwaita shine Ibrahimun Nakhai, ya ce la adri, ban sani ba, zada auna ƙasa, shin a sallar annabi ragi yayi ko daɗi, daɗi yayi ko ragi, ni ban sani ba. Abdullahi dan Mas'ud dai ya ce annabi yayi sallah kuma rafkanuwa ta auku, to amma ban sani ba rafkanuwa ta ragi ce ko ta daɗi ce. Falamma sallama, yayin da annabi ya sallama, ƙila lahu, sai aka ce da shi ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, a hadasa fi salati shay'un, shin wani abu ya faru ne game da sha'anin sallah? Abin nufi an rage adadin sallah ne? Mun san dai wannan sallar mai raka'a huɗu ce, yanzu kai kuma kai mana raka'a biyu kayi sallama, to shin wahayi ne ya zo akan cewa sallah mai raka'a huɗu a rage ta ta koma biyu? Ƙala, sai manzo Allah ya ce wa ma zaka, me ya faru kuka yi min wannan tambayar? Ko ba haka ba? Ma'ana shi annabi bai ma san yayi rafkanuwa ba, bai ma san ya rage ba. Abin da ya kamata mu lura da shi shine, tare da mun ce annabi yana rafkanuwa, amma rafkanuwarsa dalilin da ke jawo ta ya sha bamban da dalilin da ke jawo rafkanuwoyinmu a yau. Wani cinikinsa na kasuwa yake lissafi, wani Allah Allah yake a sallame sallah ya tafi wata hidimarsa ta duniya, wannan ya ja masa rafkanuwa, ko ba haka ba? To amma ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ba wannan ba ne ba. Ubangiji subhanahu wataala ya bari annabawa suna mantuwa dan ya kadaita cewa shi kadai ne baya mantuwa. La yadhillu rabbi wala yansa, domin in akwai wani cikin bayi da baya mantuwa to yanzu yayi tarayya da wa Allah a cikin sifarsa. Amma mun sani girman annabawa da tsarkinsu da darajarsu ta fi ƙarfin suna sallah suna tunanin duniya, ta fi ƙarfin suna sallah suna tuna wani abu ba Allah ba. To amma ɗan adantaka ce ta sa Allah ya ba su suke mantuwa, ba wai shagala ko rafkana ko tunanin wani abun wanda ba ubangijin da suke tsaye a gaban zatinsa ba. An fahimci wannan ko? Da haka sabanin mu zai iya yiwa in mantuwa, zai iya yiwa kai mantuwa, amma dalilin da yasa ne mantuwa ko wanda yasa ka kai mantuwa zai iya bambanta. Za mu iya mantuwa dukan mu, annaba za su iya mantuwa, amma abin da ya jawo mantuwan mu da abin da ya jawo mantuwar annaba zai bambanta. An fahimci wannan? To da haka dai manzo Allah mantuwar ta yi tsawo har bai ma san ma yayi ta ba. Da haka da aka tuna masa sai cewa ma zaka, to me ya faru ne? Kalu, sai sahabbai suka ce da shi sallaita kaza wa kaza, ai raka'a kaza da kaza kai mana a sallah. Fa sana rijlaihi, sai manzo Allah ya durkusar da kafafuwansa biyu masu albarka, wastaqbala alqibla, ya fuskanci alqibla, wa sajada sajadataini, yayi sujada guda biyu, thumma sallama, sannan kuma ya sallama. Ma'ana kaga kenan daman sallar ta cika, abin da ya rage yanzu shine ayi me? Sujadar. To a nan abin da za mu ɗauka shine maganar malaman fiqhu, sujada in ba a dace ba ta kubucewa, amma in kabili ce fa tana kubucewa. Ma'ana in abin da za ka yi sujadar dan shi ba a ne, to daman ita ba adi ko ka fita wajen masallaci aka tuna ma sai ka dawo ka yi me? Sai ka yi ta. Wasu malamai suka ce ko ka tafi gida sai ka tuna ai an yi rafkanuwa a sallah, sai kai sujada ka ba'adi. Wasu sun ce ba sai ka dawo masallaci, wasu suka ce ka dawo matuƙar alwalar ba ta karye ba. Wasu ma suka ce in dai ba'adi ce ko alwalar ta karye in lokacin sallar bai fita ba sai a daura alwalar a zo a yi sujadar. Amma idan sujadar kabli ce to a nan ne akwai ce ku ce tsakanin malamai, wanda shi ma zance mafi inganci ba ta nisanta ba ta guduwa. Mutum duk lokacin da ya manta bai yi sujadar rafkanuwa ba ko bayan sallar ne ya tuna sai ya zo ya yi me? Sujadar rafkanuwarsa. Sau da dama za mu ji malaman fiqh sukan ce a ada fil waqti ko a ada abadan. A ada fil waqti ma'ana sallar ka tayi, in baka yi ba ma babu matsala. Amma a ada abadan to sallar bata ma yi ba, sai an sake sallah, domin akwai rafkanuwar da takan ɓata sallah in dai ba a riske ta akan lokaci ba. Akwai rafkanuwar da ba za ta ɓata sallah ba, sai kawai a yi sujadar rafkanuwa bayan an tuna. An fahimci wannan? Falamma aqbala alaina biwajhihi, bayan annabi ya gama sujjadar rafkanuwar yayi sallama, sai kuma ya fuskanto sahabbai da fuskarsa mai albarka. Kala, sai ya ce innahu law hadasa fi salati shay'un lanabba'atukum bihi. Yo aida wani abin ya faru na wahayi game da sha'anin sallah a rage, yo aida na gaya muku, domin a wannan babin ba sa mantuwa. In Allah ya ce faɗa ba za su taɓa manta ba, saboda sanin mahimmancin saƙon da mahimmancin mai saƙon. In ka ji an aike ka ka manta, to ko saƙon bai da mahimmanci ko mai saƙon bai da mahimmanci a wajenka. Amma in dai saƙon yana da mahimmanci a wajenka ko mai saƙon yana da mahimmanci a wajenka, ba za ka taɓa manta saƙonsa ba. To mahimmancin Allah a zukatan annabawa ya fi na komai, da haka ba yadda za a yi su manta saƙonsa. Ya ce ku gaya wa bayi kaza su manta, wannan baya yiwa. Amma su a karan kansu saboda ɗan adantaka sukan iya mantawa in za su yi wani abu. An gane ko? Da haka manzo Allah ya ce innahu, yadda al'amarin yake, law hadatha fi salati shay'un, da wani abun sabo ya faru game da sha'anin sallah na an rage ta, lanabba'tukum bihi, da na gaya muku. Walakin sai dai ku sani, innama ana basharun mithlukum, ni ma mutum ne kamar ku ta wannan ɓangaren, ta ɓangaren mantuwa. Mutuntaka tana kama annabawa, ba ana nufin annabi kamar kowa ba ne ba, amma akwai sifofin ɗan adantaka da annabawa ma suna sifantuwa da su. Yanzu kamar cin abinci, dan ka zo ka ce annabi wani baya cin abinci, baya bansa kai ba, zagin sa kai. Domin sifar annabawa bata hana su su ci abinci ba, kamalar annabawa bata hana su ci abinci ba, bal ma kafirai ne suke tuhumar annabawa da dan me za su ci abinci, dan me za su yi aure, dan me za su fita kasuwa su yi sana'a. Wa qalu ma li hadha ar-rasuli ya'kulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq. Suka ce dan me wannan in annabin gaskiya ne yake cin abinci, yake buga hada-hadan neman arziki a kasuwa? Su a tunaninsu annabta ta hana cin abinci, su a tunaninsu annabta ta hana sana'a.
Sai Allah ya ce ƙarya kuke yi. Wa ma arsalna min qablika min al-mursalin illa innahum la ya'kuluna at-ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Ai ba mu taɓa aiko wani annabi ba ma a baya kafin ka, face duk suna cin abinci, duk suna da sana'a. Annabawa ba zaune gari banza ba ne ba, annabawa ba ci ma zaune ba ne ba. Da haka ba wani mai addini ko mai wa'azi da zai zauna baya sana'a ya ce yana jiran a kawo sadaka, tsammanin rabbuka mala ya ki noma dan zakka. Yan gari sun taru sun noma dami ɗaya, ba sai a gatsiya ba, a dami ɗaya akwai zakka ne? Da haka dai annabawa suna cin abinci, annabawa suna aure, annabawa suna kewayawa, annabawa suna bacci, tare da suna da fifiko na daraja akan kowa, amma dai suna waɗannan abubuwa. Domin ka ce ba sa wannan, to ka kamanta su da Allah. Allah shine wanda yake ciyarwa ba a ciyar da shi, yake ciyarwa shi baya ci, wa huwa yut'imu wa la yut'am. Shi sai dai ya ciyar amma shi baya, ba a ciyar da shi. A wata ƙira'ar wa huwa yut'imu wa la yat'am, Allah yana ciyarwa amma shi baya ci. Amma duk wanda ba Allah ba zai ci, amma shi Allah ne baya ci. Duk wanda ba Allah ba za a ciyar da shi, amma shi Allah ne baya ci, ba a ciyar da shi. To kaga in ka ce annabawa ba sa ci, ma'ana suna da kamanceceniya da Allah. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Da haka manzo Allah ya ce ni mutum ne kamar ku, an sa kamatan sauna, ina mantuwa kamar yadda kuke mantuwa. Fa idza nasitu fadhakkiruni, in ne mantuwa ku tuna min. Wa idza shakka ahadukum fi salatihi, idan ɗayan ku ya shiga kokonto a sha'anin sallarsa, falyataharra thawaba, to ya kardaji abin da yafi zama daidai, ya tambayi zuciyarsa abin da tafi rinjayar masa, to ya aiki da shi. Shine ma'anar falyataharra as-sawab. Falyutimma alaihi, sai ya ciko sauran. In abin da zuciyarsa ta gaya masa cewa sallar bata cika ba ne, to yanzu sai ya ciko sauran. Thumma liyusallim, sannan sai ya sallama. Thumma yasjudu sajadataini, sannan sai ya zo ya sujada guda biyu. Kaga kenan idan abin da zuciyar tasa ta gaya masa ragi yayi, to yanzu sai yayi me? Sai ya sujada, sai ya cika sallar kai, ya ciko ragowar. To idan ya ciko, a ka'ida wace sujada zai yi? In ragi ne, kabili za a yi. To amma kuma annabi ya ce thumma yasjudu sajadataini, ashe kenan a wajen kabilin ma ana iya yin me? Ba'adin. Da haka wannan shine makamar da yawa daga cikin malamai, wanda wannan ce kabili za a yi, wannan ce ba'adi za a yi, wannan ce duk kowace ma a yi, ko ina ta faɗi sha. In ka ɗau wannan ma sai ka fi zama lafiya. Amma a mazhaban Malikiya suka ce wa man naqasa wa zada sajada qabla salami. Akwai lokacin da zaka ga a sallar kayi ragin kayi daɗin, duk biyun kayi. Akwai abin da zaka yi a sallah a mahangar wasu malaman ragi ne, a mahangar wasu kuma fa daɗi ne. Yanzu misali mutumin da bai yi zaman tahiyar tsakiya ba a sallah mai raka'a huɗu ko mai uku, kawai yana sajjadarsa guda biyu, a madadin ya zauna ya tahiya sai ya miƙe, ragi ya ko daɗi? Ni kuma na ce daɗi yayi, kai kuma ka iya cewa yayi ragin yayi daɗin. Saboda in ka ce ragi yayi, eh ya rage zama. In ka ce daɗi yayi, eh ya ƙara miƙewa tun da bai zauna ba, a wajen kuma zama ya kamata. In ka ce yayi ragin yayi daɗin kuma ka yi daidai, ya rage zama ya ƙara tsayuwa. Da haka akwai abin da zaka ga wasu malaman su ce kaza da wasu ce kaza ne, wannan yana iya faruwa. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin kitab na 8, kitabus sala, babi na 31, babu tawajjuhi nahwa al-qiblati haythu kana. Hadisi mai lamba ta 337, hadisu Abi Huraira, hadisin Abu Huraira Allah ya kara masa yadda, kala ya ce salla binan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam az-zuhra. Manzo Allah ya mana sallah azhar raka'ataini, sai ya mana raka'a biyu, thumma sallama, sai ya sallame. Azhar huɗu ce ko biyu ce? Hudu ce, to amma annabi ya sallame a biyu sallallahu alaihi wa sallam. Thumma qama ila khashaba, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi zuwa ga wata dirka, an gane ko? Wani abin da aka ɗora ginin masallaci a kai, shine a Hausa mu ce da shi dirka ko fila da Turanci ko? Da haka manzo Allah ya tashi ya je jikin wata fila ko wata dirka sai jingina fi muqaddamil masjidi, wacce take gaban masallaci. Wa wada'a yadahu alaiha, ya ɗau hannunsa mai albarka ya dafa wannan fila ɗin. Wa fil qaumi yawma idhin Abu Bakr wa Umar, a cikin mamun a wannan lokacin akwai Abubakar akwai Umar. Ma'ana dai sallah ta cika, annabi liman, Abubakar da Umar mamu. Alfazazi ya ce salatun wa taslimun ala qabri Ahmada wa qabri Abi Bakrin wa qabr Abi Hafsin. Tsira da aminci su tabbata ga kabarin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, bayansa sai kabarin Abubakar, sai kabarin Umaru. Duk inda lissafi ya haɗa waɗannan an cika, an cika. Ga Annabi, ga Abubakar, ga Umar, ai magana ta ƙare. Duk tawagar da ba waɗannan ba ruwanmu da ita, mu ta waɗannan ta ishe mu. Duk tawagar da ta haɗa kowa ta rasa waɗannan ta zama taron yuyuyu, ko ba haka ba? A ce tawaga ba Annabi, tawaga ba Abubakar, tawaga ba Umar, a wannan taron yuyuyu kenan, ainihin ma taron yuyuyu kenan. To da haka shi mai ba da labari Abu Huraira so yake daɗa kambaba maka yadda al'amarin yake. A masallacin kuma fa bayan Annabi ne liman, ga Abubakar ga Umar a ciki. To sai mu ji sai me ya faru. Fahaba an yukallimahu, amma kwarjinin manzon Allah yasa suka kasa masa magana. Su sun san an yi ragi a sallar, amma manzon Allah yana da kwarjini, yana da kwarjini. In ba shi ya fara maka magana ba, ba za ka iya masa magana ba, sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma ba wanda ya kai shi saukin kai, saboda saukin kan Annabi in ya fito daga gida, yara masu wasa akan hanya da wata ta gan shi ta cafki hannunsa ba zai fincike ba, duk inda za ta kai shi sai ya je, saboda saukin kai. Gidansa babu mai tsaron gate, duk wanda ya zo shiga yake, saboda saukin kai da kyakkyawan mu'amala. Amma kuma kwarjini, in ya haɗa ido da kai, in ba shi ya ma magana ba, baka isa kai masa magana ba. Shi yasa malamai masu hikima sukan kwatanta kwarjinin Annabi da rana, kwarjinin Annabi Yusuf da wata. Can Annabi da rana, can Annabi Yusuf da wata. Annabi ya fi Yusuf kyau, domin ya ce Yusuf rabin kyau aka bashi, ni kwa cikakke aka bani. Shi yasa mai Alburda ya ce wa jauharul husni fihi ghairu munqasimi. Dunkulan kyau cikin zatin manzo Allah ba a raba masa ba, amma Yusuf raba masa akai. To kila kai tambaya ka ce to ya shi Annabi mata in suka gan shi ba sa yanke hannu, Yusuf kuma mata suka yanke hannu? Sai mu ce wannan kuma jarrabawa ce. Allah ya so ya jarrabi Yusuf ne, duk da kyansa bai kai na Annabi ba, amma kyansa ya ɗau hankalin mata. Kyan manzon Allah ya fi na Yusuf, amma shi babu wannan jarrabawar da fitina a ciki, da haka shi bai ɗau hankalin mata ba. Kuma Annabi Yusuf ana iya kallonsa a ƙura masa ido, amma manzon Allah baka isa ka kalle shi ka ƙura masa ido ba. Ka gwada tsakanin rana da wata, yanzu in wata ya fito zaka iya cika idonka da kallonsa, sai ka ji ka gaji ka sauke, amma ka isa kai wa rana wannan kallon? Ai tafi ƙarfinka, tafi ƙarfinka. Shi yasa Abu Musa al-Ash'ari yake ba da labari, ko in ba shi ba wani daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ƴan Madina, ƴan Makka, ina jin Amru ibn al-As ko wani, ya ce tare aka haife mu da Muhammadu tun yarinta muka tashi har muka tsufa tare da shi, amma wallahi ban taɓa masa kallon ƙuralla ba, saboda da na ƙura masa ido kwarjini zai sa ba zan iya ba, sai na kau da kaina. Yace yanzu da zaka ce in baka bayanin sifofinsa ba zan iya ba, amma tun yarinta gari ɗaya aka haife mu tare muka tashi har tsufa. To saboda kwarjini da Allah subhanahu wataala ya manzo Allah. Da haka Abubakar duk da abokinsa ne, childhood friend ko, tun yarinta suka taso, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam in bai wa Abubakar magana ba, Abubakar baya iyawa, saboda girmamawa da kuma kwarjini irin na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da haka Abu Huraira yake faɗa, tare da ga Abubakar ga Umar, abokan Annabi ne na ƙud da ƙud, sirkansa ne, yana shiga gidansu suna shiga gidansa, ya aura daga gidajensu sun aura daga gidajensa, amma tare da haka sun kasa su yi masa magana. Fahaba an yukallimahu, sai suka yi shayin su yi masa magana. To shi kuma duk da haka, duk da mukan ce ‘yan ƙauye ‘yan ƙauye wani lokaci, to amma ɗan ƙauye yana da rana, yana daga cikin ranar ɗan ƙauye, shi bai san wani kwarjini ba, ba ruwansa, da ya zo kawai shigewa yake yi, da ya zo kawai shigewa yake yi. Ina jin na taɓa baku labarin wani malaminmu da muka yi karatu da shi a Sudan. Malaminmu ne da gaske, gaba yake da mu kuma uba. To ake ba mu labari don mu ba mu riski zama da su a aji ba. Wata rana irin an gama karatun nan, ɗalibai sun zo sun zauna ana hira, irin hirar 'yan ƙasa, hirar yaushe rabo. To shine wani ɗalibi caji ya ɗauke shi, irin ya ga yadda su rayuwar Larabawa take da sauƙi. Yanzu kana a wannan masallacin sai shugaban ƙasa ya shigo, kawai ka je yana haɗa kafa da kai, ba wani protocol cewa sai an yi jiniya an yi kaza, ba ruwansu. Sai ka je ƙauye, Ganin gwamna a ce maka ya je bayan gari, ka gan shi a farin ralinsa ya dawo, ba ruwan kowa da shi, ba ruwansa da kowa. Ministoci da gwamnoni haka muke kai kawo da su. Sai ce cap, a nan shugaban ƙasa arha, gwamna arha, minista arha, amma a ƙasanmu sarki ganinsa sai ya zama wahala. Shi wani ɗan ƙauyen Kano ne, ba ɗan birni ba ne yake faɗa wannan. To shi kuma malamin namu ɗan cikin birni ne. Da ya kalle shi sai ya dariya ce, wane nema uzuri saboda daga ƙauye kake. Ya ce da daga birni kake da ka san dole ne sarakunan mu a rinka tsare su. Ya ce domin wani sai ya zo ya zunguri ƙeyar sarki, wallahi ba ruwansa, inda daga ƙauye shi bai san darajar sarki ba. Shi yasa ana ba da labari lokacin da Shehu Ɗan Fodiyo ya tura Shehu Abdullahi Gwandu zuwa Gwandu ya riƙe masa masarautar Gwandu, Abdullahi sai yake fitowa fada da jallabiya. Kawai sai ya saka tashi kafiya nacin sai ya sako jallabiya ya taho fada. Sai da aka kai shi ƙara wajen Shehu, aka ce sarki yana fitowa ba wani kwarjini, kawai sarki da rigar bacci. Sai Shehu ya rubuta wa Abdullahi Gwandu wasiƙa, ya ce lalle ka rinƙa sa alkyabba, ka rinƙa sa aska, ka rinƙa rawani. Allah ya turo mu cikin waɗansu mutane ba su san ƙimar mutum ba, ƙimar riguna suka sani. Yanzu girmanka a ƙasar Hausa girman babbar rigarka, girman babbar rigarka. To duk lokacin da kaga mutane girman rawani suka sani da girman babbar riga, ba su san ƙimar ƙila ilimin da kake ɗauke da shi ba, sai ka sa riga suke ganin ka babba. To ka sani akwai jan aiki a cikin al'umma, akwai jan aiki a cikin al'umma. Domin in ilimi ya kai ilimi, riga ba ta kwarjini, ba ta kwarjini. Shi yasa yanzu zaka sha mamaki, bature ga ilimi ga kaza, sai gan shi daga jeren wando yana ta yawo a gari. Shi yasa lokacin da Turawa suka zo gari, suka zo ƙasar Hausa da ƙananan kaya, su suke ba sarakuna umarni su bi. Amma bature da ya fito cikin gari, yara in suka bi shi, bature bature da jifa, bature tsoron fitowa gari yake yi, yaran gari yake tsoro, amma shi kuma manyan gari suna tsoronsa. Shine sai ake masa kirari manya da kayan yara. Kuna tsoron yaran gari, manyan gari na tsoron ku. To da haka haka Allah subhanahu wata'ala yake. In kaga al'umma cewa tana jin tsoron, tana girmama kaya da tsimma da kaza, to ka sani level ɗinta na ilimi bai kai ba gaskiya. To da haka dai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mutum ne mai saukin kai, amma Allah maɗaukin sarki ya bashi kwarjini. To amma tare da haka ‘yan birni wanda suke tare da manzon Allah su suka san kimarsa, suka san kwarjininsa. Su ‘yan ƙauye in suka zo suna da sauƙin sanin wannan. Da haka su ko me ya kama za su iya tambaya annabi, ko me ya kama za su iya faɗa, ba ruwansu, saboda ƙarancin ladabin magana da suke da shi, ƙarancin ladabin magana. Shi yasa lokacin da Allah ya hana sahabbai yin kowace tambaya, sai sahabbai suka shiga kunci. Allah ya ce la ayyuhal ladzina amanu la tasalu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum am turiduna an tasalu rasulakum kama su'ila Musa min qablu wa man yatabaddal al-kufra bil imani faqad dhalla sawa'a as-sabil. Yas'aluka Ahlul kitabi an tunazzila alaihim kitaban min as faqad sa'alu Musa akbar min dhalik. Ma'ana tun daga nan sahabbai sai suka shiga tsoro, ba kowace tambaya suke wa annabi ba. Amma suka ce sai muke jin daɗin wani abu ya faru akwai ƙauyawa a cikinmu, domin su ba ruwansu, kawai za su ce me ya faru ne, me ake ciki ne, su kawai a gaya musu. To shine Abu Huraira zai faɗa a nan, ga Abubakar ga Umar, amma sun ji kwarjinin su wa annabi magana, kuma abin da ya kamata a yi maganar ya faru. Wa kharaja sar'anun nas, har irin masu gaggawan nan na da an idar da sallah su fita daga masallaci har sun fita. Tun a zamanin annabi akwai irin wannan, kuma annabi bai hana su ba. Ko yanzu da an yi sallama kan liman ya juyo wasu sun fice, sai ga kamar ba da su aka yi sallah ba. To irin wannan tun a zamanin annabi akwai su. Shi yasa daman ka zauna kai zikiri bayan an idar da sallah a wajen ba wajibi ba ne, in kaga dama ka iya fitarka. Ubangiji ya ce fa idza qadaytumus salata fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. In dai an idar da sallah an sallami kowa, in kaga dama ka zauna inda kai sallah kai zikirinka, in kaga dama ka miƙe, in kaga dama kai fitarka kai zikirin ma a hanya. To Abu Huraira ya ce fa kharaja sar'anun nas, har masu irin gaggawan nan cikin mutane suka fara fita. Fa qalu, suke cewa qusiratis salatu, kai ma dalla an rage sallah, har sun fara yadawa a gari. Wa fil qaumi rajulun, amma sai aka yi sa'a a cikin mutanen da aka yi sallar akwai wani mutum. Kana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama yad'uhu zal yadaini, manzo Allah yana kiransa da zul yadaini. Sau da dama yanzu za ku ji ana cewa zul yadaini, zul yadaini ko? To zul yadaini laƙabi ne, manzo Allah yana kiran wasu da yawa daga cikin sahabbansa da zul yadaini. To amma kamar yadda wasu malamai suka faɗa, mafi yawan zul yadaini Irin mutanen nan ne masu shanyayyen hannu ɗaya, ma'ana hannunsa ɗaya ya fi ɗaya mai tsawo tsawo. Waɗansu malaman su ce a'a, ba haka ne ma'anar Zulyadaini ba. Zulyadaini akwai mutanen da zaka ga a jikinsu, a gaɓoɓinsu hannu ya fi ko'ina tsawo. Ana iya samun wannan. Galibi zaka samu ƙafa tana ninka tsawon hannu biyu, to amma akwai mutumin da zaka ga hannunsa ya fi rabin ƙafarsa tsawo. To irin waɗannan su ake kira Zulyadaini. Waɗansu ce a'a, hannu ɗaya ya fi ɗaya, waɗansu ce a'a, wa fi yadihi tul, yana da dogayen hannaye ne sama da na kowa. Faƙala, shi wannan mutumin manzo Allah ya ne masa wasa, irin wasan ƴan binni da ƴan ƙauye, irin wasan nan na raha. Faƙala, shi take sai ya ce, ya nabi Allah, ya annabin Allah, anasita am qusirat? Wai mantawa kai ko rage ta akai? Kai daga jin tambayar ka san gaba gadi ko mantawa kai ko ragewa akai. Faƙala, sai manzo Allah ya ce da shi, lam ansa wa lam taqsur, ban manta ba, ba kuma a rage ba. To bari ku ji. Ƙalu, sai sahabbai suka ce, bal nasita, a'a, to lalle ɗaya ya faru. Abin da ya faru ka shine kayi mantuwa. A wata ruwayar shi mutumin shi ya ce wa manzo Allah, bal nasita, a'a, ka dai manta kai tsaye. To a nan abu biyu ya tambayi annabi, amma su kuma suka rinjayar da ɗaya, suka ce lallai ka manta. Me yasa ba su ce lallai an rage ba? Saboda ragewa wahayi ne, ba mantuwa a wahayi, amma mantuwa yana iya faruwa. Ba a rage ba, domin da a rage annabi ba zai manta ba, zai isar. To tunda ya ce ba a rage ba, to nan ba ja da shi. Amma ban manta ba, a'a, nan akwai ja. Ba rami, me ya kawo batun rami? Dole ne ɗayan biyun nan ya faru. In wancan bai faru ba, to ɗayan ya faru. Da haka suka ce, ya ma'aikin Allah, lallai ko ka manta. To kaga kenan duk girman kan wani ce a'a ka manta, ba za ka ce ma rashin kunya ba. Domin in cewa babba ka manta rashin kunya ce, to da sahabbai ba su gaya wa annabi ba. Dan babu wani ɗan adam a duniya da yake girmama wani ɗan adam irin girman da sahabbai suke ba annabi. Har kafirai sun tabbatar da wannan. Ɗaya daga cikin sahabbai yake cewa ni na yi yawon duniya, na je fadar sarkin Rum, na je fadar sarkin Habasha, na je fadar Kisra, na je fadar Muqawqis sarkin Misra. Duk fadancin da ake musu, da na dawo Madina sai na ga abin da sahabbai suke wa annabi ya ninka nasu. Su ba sai masa fadanci na ganin ido, domin da yawan fadawa suna gaida sarki ne a gaban idonsa, da ya tashi dura ma ashar suke. To su sahabban annabi ba biyayyar ganin ido suke masa ba, biyayyar gaske suke masa. Abin da za su yi masa a gaban idansa, bayan idansa ma haka suke masa. Idan manzo Allah zai yi kaki, rububi suke yi su tare su shafe jikinsu, kuma kakin kanshi yake yi. Idan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi gumi, tara suke su shafa a jikinsu, gumin kanshi yake yi. Yanzu wane ne wanda zai gumi ka shafa kai? To kaga wannan ita ce biyayya ta gaskiya. Da haka sahabban annabi suka ce, ya ma'aikin Allah, lalle ka manta. Qala, sai manzo Allah ya ce, sadaqa Zulyadaini, shin Zulyadaini abin da ya faɗa gaskiya ne? Fa qama fa salla raka'ataini. Take manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi ya salla raka'a biyu ya ciko, thumma sallama, sannan ya sallama, thumma kabbara, sannan ya kabbara, fa sajada mithla sujudihi aw atwala, yayi sujada guda biyu irin ta sallah ko ma ta fi ta sallar tsawo. Ita sujadar rafkanuwa ba a so ta yi ƙasa da ta sallah, sai dai ta zama daidai da ta sallah ko ma ta ɗara ta tsayi. Thumma rafa'a ra'sahu wa kabbar, sannan ya ɗago kansa ya kabbara. Kenan ita ma sujadar rafkanuwa ane mata me? Kabbara, kabbara durƙusawa da kabbara ɗagowa. Thumma wada'a mithla sujudihi aw atwala, sannan ya sake yin wata sujadar irin ta sallah ko ma ta fi ta tsawo. Thumma rafa'a ra'sahu wa kabbar, ya ɗago kansa ya kabbara. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wani hadisi cikin kitab na 78, Kitabul Adab, babi na 45, babu ma yajuzu min zikirin nasi. Wannan shine ƙarshen babi, kuma tuntuna ana nuna min lokaci yayi. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Abinda muka kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya tambaya ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ya ce, malam, Allah ya min, Allah ya kare mu baki ɗaya. Ya ce, amsar tambayar da ka taɓa yi a kan ceto, aljanu ne nassi bai nuna za su yi ceto ba, bisala. A'a, ba na tsammanin a iya tunanina cewa na taɓa faɗar wannan kalma cewa aljanu ba za su yi ceto ba. Abinda na ce shine saɓani tsakanin malamai kan cewa aljanu za su shiga aljanna ko ba za su shiga ba. Wannan kam na sha maimaita shi a wajen karatu, musamman a duk lokacin da na zo Fassara abin da ya shafi haka na ayoyin Alƙur'ani, kamar a cikin Suratul Rahman akwai wannan bayanin na saɓanin malamai kan cewa aljanu ba za su shiga aljanna ba ko za su shiga. Kamar a cikin fassarar Suratul Ahqaf, wa israfna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirin qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alhaqqi wa ila tariqin mustaqim ya qaumana ajibu da'iya Allahi wa aminu bihi yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirkum min adhabin alim. To a daidai wannan gabar yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirkum min azabin alim, a nan malaman tafsiri suna kawo wannan qadiyar, shin cewa su aljanu za su shiga aljanna ko ba za su shiga ba? Domin a nan an ce idan suka yi imani Allah zai gafarta musu zunubinsu, zai tseratar da su daga azaba mai raɗaɗi, ba a ce zai sa su aljanna ba. Shi yasa wasu malamai suka ce ƙololuwar abin da za a yi wa aljanu a lahira waɗanda suka yi imani daga cikinsu shine ba za a ƙona su da wuta ba, amma ba za a sa su aljanna ba, tunda nassi bai nuna haka ba a wajen waɗanda suka tafi akan wannan ra'ayi. To amma idan ka gangaro tafsirin Suratul Rahman, shi kuma yana nuna cewa aljanu ma za su shiga aljanna, domin ita farkon Suratul Rahmani an fara magana ne akan mutane da aljanu. Ar-Rahmanu allama al-Qur'an, khalaqal insana allamahu al-bayan, ash-shamsu wal qamaru bihusban, wan najmu wash-shajaru yasjudan, was-samaa rafa'aha wa wada'a al-mizan alla tadghaw fil mizan wa aqimu al-wazna bil qist wa la tukhsiru al-mizan wal arda wada'aha lil anam فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان. سيتي فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار. Kaga waɗannan biyun, al-insan da aljan, to da su ake magana a surar. To tun daga nan ne sai Allah ya ci gaba da fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Ma ɗin nan damirin tasniya ne, yana magana da mutum, yana magana da aljan. To can gaba sai Allah ya ce waliman khafa maqama rabbih jannatan. Duk wanda ya ji tsoron gamuwa da ubangijinsa cikin mutum da aljan, jannatani, za a bashi aljanna biyu. To kaga ba dalilin da zai ce aljanu ba za su shiga aljanna ba, da su ake magana, kuma an ce duk wanda ya ji tsoron Allah za a bashi aljanna biyu. Dan me zaka cire su dan zalunci? Me suka yi ma? To haka nan matan aljanna can gaba sai Allah ya ce lam yatmisuhunna insun qablahum wala jan. Aljanu mutane ba su taba taba jikinsu ba, aljanu ma ba su taba ba. Ashe aljanu ma suna tabawa kenan, suna tabawa matan aljanna. Daman ba na duniya ba, na duniya kan sun taba da yawa ma. Ai kai ma ba wannan ake magana ba, ana magana su matan aljannan kan mijinsu wani mutum bai taba tabawa ba, aljani bai taba tabawa ba. To kenan in ta mutum ɗin ce zai taɓa, in ta aljan ɗin ce fa zai taɓa. An gane ko? To sannan sharuɗan da suke sa a shiga aljanna menene su? Imani da aiki na gari. Innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Duk wanda suka yi imani suka yi aiki na gari ita ce masaukin su. To a cikin aljanu akwai muminai, akwai masu aiki na gari. Wa anna minnal muslimuna wa minnal qasituna wa anna minna salihuna wa minna duna zalika. Dan me za a ce ba za su shiga aljanna ba? To da haka wannan dai a taƙaice shine abin da na san nake yawan faɗa in munasabar karatu ta biyo ta kai. Maganar cewa aljanu ba za su yi ceto ba, ni ban taɓa jin wannan magana ba a babun ilimi, a iya abin da na sani a iya yanzu. Abin da nake da shi ma zahiri na dalilai yana nuna su ma aljanu za su yi ceto, saboda shi ceto an ce salihan bayi za su yi. Salihan bayi akwai su a cikin mutane, akwai su a cikin me? Aljanu. Wa anna minna salihun wa minna duna zalik. Cikin aljanu ma akwai salihai. Da haka salihan aljanu za su yi ceto, ta yi ƴan uwansu aljanu za su ceta, ta yi ma mutane za su ceta. Salihan mutane za su yi ceto, ta yi mutane ƴan uwansu za su ceta, ta yi aljanu za su ceta. Domin shi ceton Allah ya baka daraja ka yayi, kuma in ya baka ba sake maka linzami yake ka ceto wanda ka ga dama ba, sai wanda ya yi maka izini. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi, la yamlikuna shafa'ata illa man azina lahu ar-rahman wa radiya lahu qawla. Wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda.
Da haka in Allah zai bada ceto, kai din ya baka ceton, ya girmama ka, kai ya gama da kai, to kuma sai ce je ka ciro mun da wane da wane da wane. Ba wai kawai ceto bane irin na 'yan jam'iyya na Najeriya. In kana jam'iyya kaza, na namu na namu ku taho. Duk mutumin kirki in ba jam'iyyar ka yake ba, ku tafi can, ba ta shi kake ba. Duk mutumin banza tun da jam'iyyar ka yake, ku taho. To ba irin wannan sakarcin bane, wannan a duniya ake yi. Amma a lahira da wanda zai ceton da wanda za a ceta duk bisa ga cancanta ce, ba bisa ga son kai, ba bisa ga 'yan garanci ba. Ina fata an fahimci wannan. Da haka zai iya yiwa mutum ya ceci aljan, zai iya yiwa aljan ya ceci me mutum, saboda ba yin kansa bane, umarni kawai za a bashi. Takarda ta ƙarshe mai ita yace assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Yace malam, dan Allah ina neman addu'a a wajen ƴan uwa musulmi akan wata bukata. Na gode, Allah ya taimaki malam. Allah ya biya maka bukatarka ta alkhairi da dukkanin sauran mabukata cikin musulmi. Mu ma mabukatan ne, Allah ya biya mana duk bukatunmu na alkhairi. To sannan yace dan Allah a ja hankalin hukumar zaɓe ta jihar Kano, yanzu ko har yanzu ba su biya mu haƙƙinmu ba na aikin zaɓe da muka yi musu. Dan Allah a taimaka, mun gode, daga ɗalibanka. Wannan Allah ya sa kar manta ranar huɗu ba akan mumbari sai mu tunatar da su, domin yana daga cikin babban laifi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mutum ya ɗauki ɗan ƙwadago aiki, ya yi masa aikin, shi kuma ya ƙi biyansa kuɗinsa. Wannan babban laifi ne a wajen Allah, ba ƙarami ba, ba ƙarami ba. An gane ko? To sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ba wa ɗan ƙwadago haƙƙinsa tun kafin gumin jikinsa ya bushe. Wannan duk mubalaga ce don a nuna maka matuƙar kaiwa gaya wajen a biya shi haƙƙinsa. To mutane su yi muku aiki, ku gama kwaramniyar ku ta zaɓe, su jefa rayuwarsu cikin rigima da haɗari. Wani a kai shi wani ƙauyen da bacci ma ba inda zai kwanta, wani a kai shi wani ƙauyen, ƙauyen su zagaye shi da adda, su ce ko kai abin da muke so ko ka ji jiki. Duk ya tsallake rijiya da baya ya dawo kuma ku ƙi biyansa haƙƙinsa. Gaskiya ba ku kyauta ba 'yan siyasa. Duk wanda haƙƙin hakan yake rataye a wuyansa to ya ji tsoron Allah ya biya mabukata ko talakawa haƙƙoƙinsu. Domin galibin waɗanda aka yi zaɓen nan ko aka zaɓe su ɗin nan, su lokacin da ake zaɓen wasunsu suna gidaje da tsaro da komai, suna hotel da tsaro da komai, ta waya kawai suke magana. Amma su waɗannan wanda suka je suka yi muku aikin, su suka tari aradin da ka, suka tari aradin da ka. Da haka a ji tsoron Allah a taimaka a biya su haƙƙinsu. In kuka biya su haƙƙinsu, hakan zai daɗa taimakawa kuma Allah maɗaukin sarki ya taimake ku, domin Allah maɗaukin sarki yana taimakon bawa in bawa ya taimaki ɗan uwansa. Allahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Muna fatan wannan sako zai isa kunnuwan da ya kamata ya isa gare shi, kuma za a samu dacewa. Amma dai duk da haka, in Allah maɗaukin sarki ya ƙaddara ban manta ba, to a ranar Juma'a zan sake kururuta hakan akan mumbari, dan kila saƙon sai ya fi haka nisa. Allah ya sa mu dace. Wannan shine ƙarshen majalisun mu, sai Allah maɗaukin sarki ya kai mu mako mai zuwa in Allah yadda. Kuma gobe muna da karatun Gwammaja wanda shi ma muka daɗe ba mu yi ba. Daga nan kuma duk karatun da ya biyo baya to rufewa ce, sai kuma Allah ya kai mu bayan sallah in muna raye. Da haka wannan karatun in muna da rai da lafiya rana ita yau za mu rufe. Duk karatun da muka yi bayan na yau kuma rufewa ce. An gane ko? Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.